Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsani ila yawmiddin. Jama'a masu kallon mu a wannan tasha tamu mai albarka ta Afirka TV 3, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A cikin sauraron hadisai da dausayin hadisai da muke kusawa a ciki muke ji ni'imansu da daɗaɗan kalamai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda binsu yakan kai mu ga tudun natsira, ga wani hadisi mai albarka wanda An-Nu'man ibn Bashir, sahabi mai albarka, ya ruwaito mana, yardan Allah su tabbata a gare shi. Kala ya ce, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, mathalul mu'minina, misalin mumunai wajen haɗin kansu da dunkulewansu da zamowansu abu ɗaya, fi tawaddihim, wajen soyayyan junansu da ƙaunar junansu, wa tarahumihim, da tausayawa juna da suke yi, wa ta'atufihim, da kuma haɗa abun nan kai da suke yi. Manzo Allah ce, mathalul jasadil wahidi, tamkar gangan jiki ne guda ɗaya. Idhashtaka minhu udhun, idan gaba ɗaya tana fama da raɗaɗi, tana fama da zafi, tada'a lahu sa'irul jasadi bisahari wal humma, sai ka ji sauran dukkan gangan jikin ya kamu da rashin bacci, wal huma, ya kamu da zazzaɓi da raɗaɗi da rashin lafiya. Wato abinda wannan hadisin ke nuna mana, duk abin da ya samu musulmi guda ɗaya na raɗaɗi da damuwa, to ya kamata ya hana dukkan musulmai na duniya jin daɗi da kwanciyar hankali da raɗaɗi, su nuna tausayawansu ga wannan ɗan uwansu musulmi ɗin, saboda a matsayinsu na gangan jiki guda ɗaya ne. Mutum yakan yi tuntuɓe sai ka ga zafin da raɗaɗin har ƙwaƙwalwa mutum yake ji, ido ka ga yana zub da hawaye, sai ka ga hanci yana zub da majina, saboda tsabar raɗaɗin da jikin ya ɗauka gaba ɗayansa, saboda tuntuɓe da ya yi a babban ɗan yatsa ko ƙaramar ɗan yatsa. To haka ya dace musulmai su riƙa nuna damuwa ga 'yan uwansu musulmi, su riƙa nuna damuwa domin su ganga jiki ɗaya ne, addinin su ɗaya ne, annabin su ɗaya ne, Allahn su ɗaya ne, abin bautan su ɗaya ne, masallacin su ɗaya ne, alƙiblan su ɗaya ne, watan azumin su ɗaya ne, komai nasu ɗaya ne. Wannan yana nuna lallai cewa musulmin da baya jin raɗaɗi game da abin da yake samun ‘yan uwansa musulmi ko ɗan uwanshi musulmi, to tamkar baya tare da su. Wannan hadisi yana nuna muhimmancin dunkulewar musulmi da haɗin kansu da nuna damuwansu wajen abin da ke damun musulmi, da kuma taimaka masa da yunƙuri da magance dukkan abin da yake damunsa, sawa'un da dukiya ne ko abinci ne ko nasiha ne ko wani kakkaɓe zalunci ne ko tare masa zalunci ko jawo masa wani alkhairi zuwa gare shi da zai nuna masa yadda kake so wa kanka ka so wa ɗan uwanka musulmi irin wannan. Wannan shine ma'anan wannan hadisi da kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da karantarwansa na faɗakar da musulmi su koma ga wannan turban, Su koma ga wannan asalin, su koma ga wannan rayuwa. Ita ce wato mu gudu tare mu tsira tare. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.